Mai ƙarfi ina ruwanka da layu Mai Takwasara.
Kamar yadda ku sani, kamar yadda kuka saba da suna na Ali Muhammad, ni nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci. Ku yi following tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, tashar mu ta Damben Mazaje TV a YouTube, sannan ku tafi tashar mu ta Matatar Gaskiya, ita ma a YouTube, ku yi following, ku yi subscribing, sannan ku tsallaka tashar mu ta Facebook wacce take cike da ɗimbin masoya, ita ma mai suna Matatar Gaskiya, ku yi mana following. Ku tafi tashar mu ta Instagram mai suna Matatar Gaskiya, sannan ku tsallaka tashar mu ta TikTok, ita ma mai suna Matatar Gaskiya. Daga nan kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku tsallaka tashar mu ta X, wato Twitter kenan, ita ma ku yi mana following, domin dukkan irin wannan shirye-shirye za ku tsince su a waɗannan tashoshi da na lissafa muku. Yanzu muna lalubar Aminu Manci daga jihar Kaduna, Najeriya, domin mu ji shi ma ya halarci wannan taro, mu ji shin shi kuma me ya amfana da shi a wannan taro. Muna tare da Aminu Manci daga jihar Kaduna ko?
Eh.
To, da farko za ka gaida masu kallon ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina miƙa gaisuwa ga ilahirin jama'an da ke cikin wannan tattaunawa namu da al'ummar duniya gaba ɗaya. Ina ma kowa da kowa fata alheri.
Kai ba kude ne ko ba jamushe ne ko gurmaɗa ne kai harkar wasan kallo in damben gargajiya?
Ni ba kude ne a harkar wasan dambe.
To, zan baka minti 2.5 ganin cewa akwai al'umma akan layi wanda suke jira. Aminu Manci, ka halarci wannan taro na Sarki Dan Isa Foundation wanda aka gabatar a jihar Kano tun daga ranar Juma'ar ta gabata zuwa Asabar har karkare shi ranar Ladi. A matsayinka na Bakude, me ka amfana da shi a wannan taro?
Ai wannan taro babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Don wannan taro, ni tun da nake cikin ƙungiyoyi ban taɓa halartar taro wanda na ji daɗin shi, wanda aka girmama mutane, aka mutunta mutane, aka ba mu kowa haƙƙin shi, kuma aka yi mutane 19 ta arziki, wanda duk wanda ya gani ya san gaskiya wannan abu da aka yi abu ne na alkhairi. Ni ban taɓa zuwa taro irin wannan ba.
Haka ne. Aminu Manci, akwai batu na cewa na tambayi Usman, na tambayi Murtala daga Funtuwa, karamar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina, akan batu, amma layin sa ya mana tangarɗa. Akwai batu na cewa waɗanda suka halarci wannan taro, tun daga kan wanda suka zo daga jihar Lagos, suka zo daga Kaduna, ku kenan, waɗanda suka zo daga Sokoto, wanda suka zo daga jihar Neja, wanda suka zo daga Abuja birnin tarayya, da wanda suka zo hada ƙasashen waje ma kamar irin su Nijar, Kamaru da irin su Chadi, wanda suka halarci wannan taro. An ce kusan kowa wanda ya zo wannan taro sai da aka bashi kuɗin motarsa wanda ya zo da kuma kuɗin motarsa wanda ya koma. Me batun, me gaske wannan batu? Sannan mahalarta wannan taro kowa sai da ya amfana da buhun shinkafa 25 kgs.
Wannan magana gaskiya ne, kuma gashi a zahirce ma ka gani, Aliyu Muhammad, saboda ai kai ma kana gurin. Babu memban da ya tashi daga garin da yake ya zo wannan taro wanda ba a bashi kuɗin mota ba, kuma ba a bashi buhun shinkafa ba 25 kg. Kowane memba da ya zo ko daga ina, kuma ya danganci daga nisan da kake. Kuma abu ne aka yi shi na adalci, wanda yake misali wanda yake a wannan garin da wanda yake Naija da wanda yake Kano da wanda yake Kaduna da wanda yake Abuja da wanda yake Sokoto da wanda yake birnin Kebbi da har ma wanda ya tsallako daga jihar Benin. To, abin da aka ba mu wanda ya tsallako daga jihar Kaduna ya bambanta da abin da aka ba mu wanda ya tsallako daga Naija.
Wato iya nisan ka ake dubawa kenan.
So kaga wannan shi ake kira adalci, saboda ba a yi mana kuɗin gora ba gaba ɗaya. An yi amfani da kowa daga yanayin yadda yake da kuma abin da zai ishe shi ya koma har ya amfana.
Aminu Manci, ina fahimce ka, iya nisan da ka zo, iya nisan da ka zo shine za a duba iya nisan inda ka tako.
Alhamdulillah, daga iya nisan da ka taho, daga iya nisan da za a duba, mai girma jagora shi wannan abu Ya duba ya ga kuma ya kamata ya yi, ya yi. Idan ka taso daga Legas ka zo jihar Kano, abin da za a ɗauka a baka, za a ɗauki abin da za a baka kuɗin motar ka har da abin da zai rage kai rara ka samu abin da za ka yi da su. Haka wanda ya taho daga jihar Kaduna, abin da aka bashi ya ninka kuɗin motar da ya zo kuma ya koma.
Haka ne.
Saboda shi ma ya amfana. Bayan wannan kuma ga buhun shinkafa 25 kg.
Kowa sai da aka bashi.
Duk wanda ya je wannan taro ya koma gidansa, to iyalin shi sun yi farin ciki da zuwan shi wannan taro.
Haka ne.
Saboda ni ba a taɓa ba.
To Aminu Manci, za mu iya cewa kenan kuna murna da wato ku wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, za mu iya cewa kamar shar kenan.
A ai mu alhamdulillah mun ga gurin zama. Ai wannan abu, Aliyu Muhammad, ai ba sai kayan magana ba. Ai idan har shi yasa kwanaki mun yi fira da kai na ce duk wanda yake tunanin wani abu to ya shigo sai ya ga abin da ake a gidan. To kaga yanzu haka duniya ta shaida kuma ta ga irin tafiyar da ake. Kuma karkace wai ba shi ba mai girma jagora na wannan dandali da kake gani ya ɗauki kowa da kowa abu ɗaya ne.
Haka.
Ba ruwan shi wai ko wannan babba ne wannan a'a, in abu ya taso na ƙungiya haɗuwa ake yi a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yi.
A Aminu Manci, Da wasu suna ganin wai wannan ƙungiya ta kuce kawai ta kudawa, me gaske wannan batu?
Eh. A ƙungiya ba ta bace ta kuda, hasali ma mu a cikin ƙungiyar mu ma da kake ji yanzu haka maganar da nake maka ma, a cikin ƙungiyar mu ina ga waɗanda suka fi yawa a ƙungiyar mu gurma da ne. Daga gurma da sai Jamus. Mu kuda mu nawa ne a ƙungiyar? Ai ba mu da yawa.
Haka ne. To a
Ai ina san mu kuda ko zan kama suna da gani sai mai girma Sarki Ɗan Isa jagora, sai ma dawaki, sai Ahmed Sanata, sai Aliyu Jari.
To a Ahmad Sanata, lokacinka ya ɗauko ƙariya, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Za mu lalibi Usman daga jihar Sokoton Najeriya, wanda shi ma yana cikin mahalarta wannan taro. Mu ji shi kuma matsayinsa na gurmaɗa, shi kuma ya tafiyar take, yayi na'am da wannan tafiya ta Sarki Dan Isa Foundation. Aminu Manci, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
To masu kallo, muna godiya da Aminu Manci daga jihar Kaduna, Najeriya, wanda shi ma yana cikin mahalarta wannan taro kuma ɗaya daga cikin memba a wannan tafiya foundation na Dan Isa Foundation. Kamar yadda na gaya muku, wannan shiri shiri ne wanda yake lalubar ko ina, bai bar kowa ba, kowane ɓangare na wanda suka shafi wato supporters na masu kallon damben gargajiya, muna tare da shi 200. Ai mun samu Usman daga jihar Sokoton Najeriya. A Usman, barkanka da wannan lokaci.
Barka Ali Muhammad.
To Usman, ina maka fatan alkhairi.
Eh, ina maka fatan alheri ga Ali Muhammad, ya aiki.
Da farko zaka gabatar wa duniya, duniya tana tare da kai kuma kana cikin wannan shiri na keke da keke.
Na'am.
Eh, za ka gabatar wa da masu kallo sunanka da kuma ɓangaren da kake goyon baya a kallon da mun da cewa na faɗi sunanka dai, amma duniya ta san cewa eh lalle da kai
Sunana Usman Umar daga garin Sokoto, Gurma da Zalla, kuma na gidan Sarki Dan Isa Foundation.
To Usman, kana cikin mabiya ko in ce memba na wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Ka halarci wannan taro a jihar Kano?
Confirm, ina ciki, ina gaba gaba ma. Dan gaba gaba ma, dan ya ɗan autan gidan Sarki Foundation.
To ka isa wannan taro kana ɓangaren gurmaɗa, kamar da yadda ake zargin cewa ɓangaren nan na Sarki Dan Isa Foundation kudawa kawai ya tara. Abin ba haka ba ne kenan.
Wallahi ba haka ba ne. Wallahi kamar wata gidan ni da Al'amin ce, akwai gurmaɗa, akwai kudu, akwai arewatawa. Kuma hakan ne. Ni dai gurmaɗa nake kuma ina cikin wannan Sarki Foundation insha Allah.
Amma Usman, ka yi shekara da shekaru kana cikin ƙungiyoyi na masu kallon dambe. Ya ka kalli bambancin wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation da sauran ƙungiyoyin da kai ka zauna cikin su da?
To wala Ali Muhammad, shi wannan tsari daban yake da kowane irin tsari na harkar dambe. Dan shi ita kaga kowace ƙungiya ta harkar dambe za a zauna na a tattauna dangance da 'yan dambe kawai za a taimaka ma. To wannan Foundation ba haka bane, za a taimaki 'yan dambe ɗin, za a taimaki makiɗa masu gidan damben da ma mabiya waɗanda a cikin foundation ɗin Sarki Dan Isa. Ba ma muka ɗaya ba, har ma ku 'yan jarida. Eh, wannan foundation gaskiya alheri ne, kuma ina ba mutane shawara su zo, za mu tantance mutane, za mu ƙara ɗaukan mutane. Mutane ma yanzu suna bibiyan mu, suna so a sa cikin wannan foundation a ƙasa, amma shi wannan foundation yana da tsari.
Haka ne. Me ya tsarin foundation ɗin?
To tsarin foundation, sai mun tantance ka, mun faɗa ma ƙa'idodi namu na tsarin foundation ɗin mu, sannan mu sa mutum ciki.
Wato foundation ɗin yana da tsari, ba kara zube yake ba kenan.
A ba kara zube yake ba, Ali Muhammad. Ai abin da an ce kara zube, ai ba abin kware ba ne, Ali Muhammad. Yana da tsari foundation ɗin.
To a gurguje zan baka minti 2 zuwa minti 1.5. Wai a wannan taro ka gaya wa duniya me ka amfana da shi a wannan foundation da ka zo taron nan tun daga ranar Ladi, tun daga ranar Juma'a zuwa Asabar haka karkare taro ranar Ladi, wanda ka kai takakkiya daga jihar Sokoton Najeriya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi ma amfana sosai. Ni dai kai na kaga na amfana, kuma na zo da yan dambe, kuma su ma kansu sun amfana. Kaga ba abu mai takwasara an ba shi waya. Akwai ɗan kwata yanzu zuwa shi ya samu alheri, kuma ya samu buhun shinkafa. Ni ma kaina duk wanda ya zo ta wannan taron sai da aka haɗa shi da buhun shinkafa. Sannan wannan foundation, Aliyu, abin da nake abin da in ka zo ma kuɗin da ka shiga mota wa Aliyu, za a baka su na zuwa, kuma za a baka na dawowa.
Kuɗin mota ka da ka kashe.
Hatta kuɗin mota ka da ka kashe foundation zai biya ka. To balantana shi ma kuɗin ɗakin ɗin za a biya ka.
Haka ne.
Sannan akwai shawarorin da nake son, Aliyu, in ba masu haka kallon dambe. Akwai manya waɗanda ke faɗa da wannan foundation. To ina ba su shawara, ba ta haka ya kamata su biyo ba. In dai ci gaba suke son a samu kuma gyara suke buƙata, to ba haka suke biya ba, ba haka ya kamata a ce su yi to ba.
Haka ne.
Akwai wani yaƙa wanda suke wa wannan foundation, Ali Muhammad. A ce duk wanda ya zo wannan taron na Sarki Dan Isa, wai za a ce shi cikin group ɗin da yake. To Allah, Ali Muhammad, wannan gyara ne?
Gaskiya ne.
To ya kamata sai a zauna da kai. To saboda ni sannan ni Aliyu, abinda ma suke ban mamaki, Aliyu, ne kai yanzu baka da matsala da wani, Aliyu Muhammad. Sannan wannan abokinka ne, wannan abokinka ne. To yanda yana wa Aliyu Muhammad da kai kana abokina baka shiri da wancan, sai yancan ni shiga waɗa ne, yana yawa haka nan.
Ba zai yiwu ba.
To ka wannan ai ba adalci suka yi mana ba. Wallahi ba yanzu ka gani ya zo taron Sarki Dan Isa, yayi ni gura mata. Wai an cire ne cikin gura mata wai.
To me ya zafi haka?
Ko wai saboda na zo taron Sarki Dan Isa, wai wani ma ya Ali Muhammad dan ya rena ni ma ya rama mutane, wai ina wuraren maholawa. Ina wanda ba ma gura mata na ba, Ali Muhammad. Sannan wannan wanda a cikin wanda wallahi Aliyu ma ni ba ma cire ni an ce ba cire ni ma ya min zafi, wanda cire ni nan da shi ba sai ya cire ni ba.
Wato idan na fahimci in daɗewa a harkar kallon nan ba ne ba ka fi shi.
Gidan gura mata ba, Aliyu, ba duk ba ci wata uku ko huɗu wani sakataren muna na gura mata yanzu cire ni. Shi ne sai cire ni ba na rage shi gidan gura mata. Na rantse da Allah Aliyu, wallahi tallahi na shekara 25 ina kallon dambe.
Waye sakataren gurmaɗan?
Wani sakatare a wannan kawai ya san shi, ya san kai ne, ka san ba dai ba ya kamata a ce abin da, amma shi ya san kai ne ai. Sakataren mu na gurma na yanzu shi ya cire ni.
To, Usman, ba ka ganin kila ko sa shi akai?
A to Aliyu, ko an sa shi kai da Aliyu kawai kamar dai magana kawai. Wallahi ni ba ma cire ni gidan gurma ɗaya min zagi ba, wanda ya cire ni din shi ya min zagi, dan shi ba sai ya cire ni ba. Da wani babba na cire ni.
Gaskiya ne. To yanzu Usman
Duk yake shigo cikin gurma da Aliyu, wai ake cewa shi ce nan na shigo, na rantsi da Allah Aliyu, bari in gaya ma. Wallahi tallahi Aliyu, ko an cire ni gurma da Aliyu ba a hana ni tuta, kuma ban zuwa gidan dambe a ce wai in ki shiga gidan dambe wai.
Ba zai yiwu ba tunda kuɗin da kake kashewa an kashe.
To saboda ni Aliyu, ni aka bani albashi aka yi min gidan gurma da. Dan na so foundation din sarki a ce an cire ni gidan gurma da. To a cire ni ko a zare ni rai ko a ce a hana ni tuta, Ali Muhammad. Wallahi wannan tahiyar muna tare da ta 100% Ali Muhammad.
Gaskiya ne.
Wannan tahiyar muna tare da ta 100%.
Wato Usman
Za mu ƙara sannan magana da ni ta kwanan baya ni ce gura maɗan mu na ya na magana na ce gura maɗan mu suna ciki, wasu sun to mana mu sun ce wai na ci amana su saboda na sa su na ce na yi jam'i na ce to mu Aliyu Muhammad duk na duniya da wa ake yin ta yanzu. Duk da duniya da matasa ake yin ta, duk inda ba matashi wallahi aikin banza na.
A ba zai, matasa su ne tafiya kowace tafiya.
To su ne tafiya. To Aliyu, wallahi matasa su ne cikin sarki gidan Sarki Isa Foundation. Matasa suna ciki, Aliyu.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi su da an manya wallahi ba su iya yi sai da mu. Sannan wallahi Aliyu, in ga adalci, wallahi Sarki Dan Isa, na rantse da Allah wahala ta rage musu.
Gaskiya ne.
Wallahi wahala ta ya rage musu aiki sosai, Aliyu Muhammad.
Na'am, gaskiya ne.
Mu Allah, Aliyu, zan tambaye ka tsakaninka da Allah. Don Allah, don Allah, tun harkar ka ta jarida na akalla ka shekara 10 wani abu kana tabbata harkar dambe. Tsakani da Allah, akwai wanda ka ga ya irin abin da ya yi?
Gaskiya foundation din Alhaji Usman Sokoto ya yi ƙoƙari, kamar yadda na gaya maka, wannan foundation abin a jinjina masa ne kuma a yaba masa, abin a tafa masa ne.
Sannan wallahi na rantse da Allah ba zan faɗa ma Ali Muhammad wani abu, wallahi Sarki Dan Isa don Allah ya kai. Sannan kuma duk abin da suna ga mun tuwa mu wallahi ba yaran kowa muke ba, mun dogara da kanmu. Ina da sana'a ta ta yi wallahi, kuma alhamdulillah rabbil alamin. Ni da kaina ya dogara ga Allah, ya dogara, wallahi na tsaya ƙawata, babu wallahi wanda bai cewa wai ko ni a kan kuma har gobe ni Alhaji ya shi ne shugaba na Gurmada. Yanzu Allah ya zai ma wata magana ɗaya zuwa biyu. Yanzu ni yanzu a matsayina na cikin foundation ɗin Sarki Dan Isa, yanzu za a yi taron Gurmada, Sarki Dan Isa ya za a iya ce min kaɗin ke taron Gurmada? Kana bi ne ina iya yin zuwa taron Gurmada?
Ba zai yiwu ba.
To dan ni na tsaye taro ne
Tunda ciki ya ganka.
Kaga in ya ka aiban da ra'ayin kai na, kuma ni ban ma da mutum ba, duk mutum da ya bi da ra'ayin kai ne wallahi bai na rantse da Allah Aliyu Muhammad, ka san Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, in miliyan 100 da abin na zuwa wannan taro. Wallahi Aliyu, duk abin da nake zan yi zan yi, abin da ban yi ban yi. Aliyu, kai ni guda nake lura wallahi.
Gaskiya ne.
Na rantse da Allah kai ni guda nake, duk abin da nake zan yi zan yi. Sannan wannan abin da suka yi adawa ta kawai suka yi, Aliyu, da bakin ciki kawai. Sannan in dandan na suka wa bakin ciki da masu gidajen dambe. Sannan wannan abin da ya shi wallahi gyara na kuma za a gyara.
Gaskiya da Usman.
Sannan a yi sportin da muka yi na baya, yanzu wallahi za mu ba da gudunmawa 100%. Ko can mu ba shi ta bayan ba, za mu ba shi ta wallahi, za mu ba shi ta wallahi gwargwaro da iyakacin abin da Allah ya hore mana.
Haka ne.
Za mu ba su yanzu a yi wannan tafiyar tare da mu, Aliyu.
Haka ne. To Usman, muna godiya. Za mu iya cewa in na fahimce ka, tunda shekarun da kai kana kallon dambe, a kayi ƙungiyoyi da dama daban-daban, baka ga ƙungiya ko mu ce wani foundation da ya kama da wannan
Haka ba Aliyu. Ban ga ƙungiyar ta Aliyu tun ko ina ƙarami na kallon dambe, Aliyu. Na rantse da Allah na ka duk sunan man dan sai na Aliyu ƙarami nake, amma ga harkar dambe Aliyu, in kana ji ana cewa wani marigayi Aliyu Balahari, unguwar mu ɗaya da shi. Ana harkar fata wurin duk wasu manyan yan dambe da ka sani suna tuhuwa nan. To da unguwar mu da wani gidan damben gado na Sa'idu, gidan dambe ba nisa, Aliyu. Wallahi tallahi duk mun kalli dambe nan, kuma duk ko ga irin 2000 haka sai da jahoro ya, wallahi duk mun kalli wannan dambe. Za ku ba a ce mana yara yan kallon dambe. Ko wanda ganin kansu manya ba su yarge ma kallon dambe ba, Aliyu Muhammad. To ya za a yi ni na zo taron Sarki Dan Isa wai a ce wai an cire ni gidan gurma da sannan wanda ma ya cire ni, Aliyu Muhammad.
Wanda bai kai ya cire ka ba.
Ya cire ni ba.
Gaskiya ne.
Wallahi bai sai ya cire ni ba. Sannan ni shawar da nika ba su sai ya su to a gyara, Aliyu. Su so sannan su to a gyara, su biyo mu a gyara yanzu, amma mu ba mu bi su ba.
Gaskiya ne. To
Wallahi su zo a gyara sannan a ci gaba. Sannan mu har yanzu muna ganin girman su ba. Muna ganin girman sannan wallahi cikin Aliyu, sarki bai taɓa cewa ka ta hau midiya ka ci wani zarafi ba.
Gaskiya ne.
Da rantsi da Allah sarki bai taɓa ce mai hau midiya ya ci wani zarafi ba. Kuma dama mu muna da biyayya ga mutane, ba mu yancin zarafi muke, mun ce gidan mutunci.
Gaskiya ne. To
Gidan mutunci muke. Su dai wannan harkar sabgar ba dai har harkar albashi ake ma ba. Kai ka ɓata lokacinka da addinka abuna an ka ɗauko an ka ce wannan shine shugabanka.
Gaskiya ne.
To a matsayin na shugaba ya riƙe girma ne, kai kuma ya kamata ka ba shi girma ne. Amma kowa ya tsaya mataki ne, Aliyu, kowa ya san yayi abin da yake ishe shi.
Gaskiya ne. To Alhaji Usman, muna godiya, lokaci na hararan mu. Muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu.
To ba ala ina godiya, Aliyu Muhammad.
Za mu sake lalubar ka.
Aliyu Muhammad, mu muna buƙatar su a gyara saboda a ci gaba.
Haka ne.
A ƙara zamanantar da abin.
To muna godiya, Alhaji Usman.
Sannan kuma masu gidajen nan da Aliyu yana kira gare su. Su farga, wallahi wani lokaci Aliyu masu gidajen nan in sun ka bari wannan damar ta wuce su. Wallahi ko duk harkar da ta wuce, duk harkar dambe, Aliyu, wallahi ta daga hannunsu. Dole a sai a rulin ɗin su wallahi, kuma su ya kamata a ce su yi rulin ga harkar dambe don su a kowa ga harkar dambe.
Amma su kuma 'yan kallo su a komi, Aliyu, don suka ba da abin su suka shigo a ba su. Amma ya kamata su ɗan harka, don kamar misali yanzu kaga ai kamar ƙwallo ta rafari ya riga ya shiga shi a komi, amma akwai wanda an gaba gare shi wanda ka tsaya ne ana rura fiye da komi, amma shi a komi da ya riga ya shiga.
Gaskiya ne.
To kamar haka yana masu gidajen nan suke, amma da sun bari wannan damar ta wuce su, wallahi za su komo ƙasa.
To, muna godiya, Alhaji Usman daga jihar Sokoto, kuma za mu sake lalubar ka a wani lokaci.
Ina godiya.
Memba daga cikin ƙungiyar, ko in ce foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Muna godiya da lokacin da ka ba Alhaji Usman.
Ina godiya ma.
To masu kallo, kamar yadda ku sani dai, kamar yadda ku saba, wannan shiri namu na Keke da Keke shiri ne wanda ya lalubo dukkan wani al'amari da ya shiga duhu, ko kuma wanda ake zargin an yi ba daidai ba, ko wanda kuma ake ganin cewa akwai tantama ko wani abu a cikin shirin. Wannan shiri yakan shiga lungun sako domin ya zaƙulo muku gaskiyar batun, ya zo ya ɗora muku a duniya ku ga abin da ke faruwa. Masu kallo, kamar wannan yadda kuka sani da kamar yadda kuka saba, sunana Ali Muhammad, kuma wannan shiri ne wanda kan kawo ake kawo muku shi a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda yake ɗauko dukkan al'amari na wasan damben gargajiya, tun da kan masu gidajen dambe, 'yan kallo, har ma masu fafata damben. Kuma wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, wanda aka gabatar da taron sa karo na biyu a jihar Kano, wanda kamar yadda kuke ji daga bakin membobi, ko in ce wanda suka amfana a cikin wannan foundation Dan Isa Foundation. Kamar yadda kuka sani, an yi tarurrukan nan daban-daban a wurare kuma daban-daban. An yi taron nan a jihar Kano, an sake yin sa a jihar Kano, kuma 'yan dambe sun amfana. Kamar yadda kuka sani, akwai shagon bagon 'yan sanda wanda ibtila'i ya same shi. Wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation ya kafa wakilai domin su je da kuɗinsa da a dukiyar wannan foundation, suka kafa kwamiti domin a je a bincika, a kwakulo gaskiyar wannan batu. Akwai 'yan dambe irin su Ramadan Garba Ramadan wanda suka amfana da kuɗi, wanda an san cewa Ramadan yana jinya. Akwai Autan Mamman wanda shi ma yana jinya, duka Jamusawa ne wanda lissafa muku kuɗin nan, shi ma ya amfana da wannan foundation. Akwai irin su Bahagon Mai Takwasara wanda yake ɓangaren Gurma da shi ma ya amfana. Akwai 'yan dambe da dama wanda suka amfana a wannan foundation, da 'yan kallo da masu gidajen dambe. To masu kallo, za mu ci gaba da kawo muku irin wannan shiri daga kowane ɓangare, ba wai ɓangaren Ɗan Isa Foundation kawai ba. Kowane ɓangare yake buƙatar a kawo masa shirye-shiryensa, wannan shiri a shirye yake domin ya kawo muku dukkan al'amarin da kuke so a yaɗa muku a duniya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na gode mai. Janwai na Ganduje, na gode mai.
Godiya Alhaji Sa'idu.